Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan class ɗin da muke gabatarwa na full stack development, wanda zai ba mu dama mu koyi complete web development da kuma mobile development, wanda muka fara yin shi a ranar Talata da ta gabata. That is, mun fara yin shi ranar Talata 15 ga watan bakwai kenan 2025. Wanda a cikin waɗannan kwanaki, alhamdulillahi, mun yi ticking ɗin a lot of abubuwa a karatunmu na baya, wanda mun yi orientation, mun yi set up na abin da ya shafi Visual VS Code ɗin da Git da amfanin XAMPP da muka saka shi da Laravel. Sannan mun ba da wato softwares ɗin da muka ce kowa ya installing a cikin computers ɗin shi, amma muka ce akwai software guda biyu da kada wanda ya installing ɗinsu sai idan mun zo za mu nuna yadda za a installing ɗinsu insha Allah. Mun fara da basic na HTML, muka yi HTML5, muka yi abin da ya shafi CSS, muka yi mini project na personal profile da sauransu. A wannan karatun ya ɗauke mu kusan awa 6 zuwa 6:30, based on yadda muka yi alkawari cewa kowace rana za mu yi karatun awa 2 ne. Wannan alhamdulillah mun samu mun yi. Abin da muka yi skipping a wancan shine abin da ya shafi Git da yadda ake pushing ɗin information daga kan kwamfutanka zuwa kan GitHub, shine abin da muka yi missing. Wanda abin da ya sa shi kuma ban damu ba, saboda a cikin sauran karatukan namu za mu dinga taɓa, domin za mu dinga tura duk abubuwan da muka yi. Saboda haka a wannan satin muna tunanin insha Allah za mu yi covering ɗin abin da ba mu ba. To a wannan sati insha Allah, kamar yadda muke gani, za a fara daga July zuwa abin da ya shafi July 21st zuwa July 24th. Kamar yadda muka sani, class ɗin kwana 4 ne: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursdays. Kuma duk karatun insha Allahu mun yi alkawari kuma muna ƙoƙarin ɗabbaƙa shi, muna recording, muna ɗaura shi a YouTube channel ɗinmu saboda ɗalibai a ci gaba da bibiyan karatun, saboda ba normal karatu da na saba yin shi ba ne a hankali a hankali a hankali. Wannan karatu ne wanda yake tafiya da nisa, kuma karatu ne wanda muke yin shi da sauri. Saboda haka a wannan sati gaba ɗaya satin JavaScript, mun kira shi da JavaScript basic. Me yasa muka kira shi da basics? Saboda za mu zo mu yi JavaScript na Node.js daga baya, wanda shine advanced na JavaScript. Amma wannan mun kira shi da basic, even though za mu yi covering ɗin duk abin da ya shafi JavaScript a cikin wannan satin insha Allah. Duk wanda ya bi wannan karatun namu, in Allah ya yarda, zai fahimci meye JavaScript, zai iya amfani da JavaScript, zai kuma iya yin amfani da shi a cikin HTML da kuma CSS ɗin shi, da yanda zai iya yin amfani da shi da kuma a wuraren da ya kamata mutum ya sani. A yau insha Allahu za mu yi fundamentals ne na JavaScript. Za mu me JavaScript, me aikin JavaScript, za mu bayani akan abin da ya shafi variables da loops da function. Kenan za mu duk abin da ya shafi basic nashi. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu yi abin da ya shafi DOM manipulation ɗin shi, za mu yi abin da ya shafi event handler da query selector, sannan sai mu mini project, mu yi ɗan ƙaramin calculator da shi JavaScript ɗin. Jibi idan Allah ya kai mu, za mu yi abin da ya shafi object ɗin shi, wanda ya shafi array da shi asalin object ɗin da local storage. Sannan a jibi za mu yi, in Allah da za mu yi shi to do list. Za mu yi amfani da HTML ɗinmu da CSS ɗinmu da JavaScript ɗinmu don mu ƙirƙiri application ɗin to do list in Allah ya kai mu. Sai ranar Alhamis sai mu abin da ya shafi debugging ɗin Java project ɗinmu da muka yi, wanda duk ya je gwaggwada problem ɗin da ya samu, sai a yi debugging a gyaggyara, sai kuma a yi amfani da Git branching na Git, yana za mu yi amfani da Git mu tura kaya, sannan mu dinga ba da cewa yau ga abin da muka yi, gobe ga abin da muka yi, jibi ga abin da muka yi, in case in mun samu problem mu dawo da shi a ayyukan da muka yi. To alhamdulillahi, based on wannan abubuwan da muka shirya za mu yi, za mu fara da bayani akan menene shi karan shi JavaScript ɗin.
Shi menene JavaScript ɗin? Shi JavaScript, kamar yadda muke jin labarin shi, shine ɗayan ukun the most popular programming language da ake koya a duniya. Da ake koya a duniya. In ka irga programming language guda uku a duniya, to sai ka saka JavaScript a cikin shi. Amma shi JavaScript programming language ne na website kawai. Programming language ne da aka yi shi dan website. Sannan JavaScript yana da sauƙin koya. To me yasa mutane suke koyin JavaScript? Shi JavaScript ɗaya daga cikin programming language guda uku ne da ake yin website da su. Kun ga a karatunmu na baya mun yi magana akan HTML. Muka yi bayani akan CSS. To yau shine ɗayan na ƙarshe na uku. Duk mutumin da yake son ya zama full stack, dole yana buƙatar ya iya sanin JavaScript. Domin ilimin JavaScript shine ilimin da zai baka dama na kai manipulating ɗin HTML ɗinka, kai manipulating ɗin CSS ɗinka. Zai iya yiwuwa akwai abin da JavaScript ɗinka zai taimaka maka wurin ƙara ma browser ɗinka wani armashi ko ƙara ma website ɗinka. Shi JavaScript behavior script ne. Script ne wanda yake canza state na wani al'amari. Misali, ana iya applying ɗin shi a jikin buttons, ana iya applying ɗin shi a jikin kowane irin HTML element. In an ce kowane HTML element kenan, zai iya shiga cikin body, zai iya shiga cikin bold, zai iya shiga irin su cikin misali kamar background, zai iya shiga. Haka yana shiga cikin CSS selectors da CSS. Misali, an ce asalin background ya zama baki, amma idan la'asar ta yi, background ɗin ya koma blue. To JavaScript ne zai iya maka haka. Asalin background ɗin baki ne, amma da zaran ya ga la'asar ta yi, ƙarfe 4 na yi, sai website ɗin mutum sai ya canza ya zama blue. Ko kuma idan ya tambaye ka, misali aka ce rubuta mana sunanka, waye kai? Ka ce sunana Salisu. To JavaScript ne zai iya ce maka barka da zuwa Salisu. To shi JavaScript da muke ganin shi programming language ne wanda asalin shi an samo shi ne a 1995 aka fara yin shi JavaScript. A 1995 aka fara yin JavaScript. A 1995 aka fara yin JavaScript. Saboda haka shi JavaScript programming language ne na web. Yana ba da dama a yi updating ɗin HTML da CSS, a yi updating, a yi manipulating ɗin CSS da HTML. Sannan zai iya baka dama ka yi calculation, ka yi manipulating, sannan ka yi validating ɗin data. Misali, sautari muna ganin idan muka zo cike form a internet, muka zo rubuta email, sai baka sa at ba. In za ka yi submitting, sai ka ga an gaya maka cewa ai wannan input ɗin nan na email ne, baka sa at a jikin shi ba. Wannan maganan da ake maka, JavaScript ne ke maka wannan magana. Shi HTML ba zai baka wannan ilimin ba. To me yasa muka ce shi HTML zai iya baka dama ka canza HTML, ka canza CSS, kuma zai iya baka dama ka calculating da sauransu? A ina shi HTML yake yin aiki? Asali HTML an yi shi ne kawai a asali sanda aka ƙirƙire shi, an yi shi aiki a jikin browser ne. Bai yin aiki a wajen browser, bai yin aiki a wajen browser. So haka duk abin da za ka yi, ba ka buƙatan misali compiler, kamar yadda misali kake buƙatan compiler ta Java, compiler ta C++, compiler ta misali kamar ta misali kamar sauran compiler da ake da shi. A once kake da browser, in dai kana da browser a cikin kwamfutarka, to shi kenan za ka iya yin running ɗin JavaScript. Kowace irin browser tana da irin injinta, kowace browser na da irin injinta. Browser ɗin da aka fi yin amfani da ita, ita ce Google Chrome. An fi yin amfani da Google Chrome.
Domin ta fi shahara. Google Chrome tana da injin da yake running ɗin Java. Wato in ka ji an ce inji, wato abin da in kai rubutun Java zai murguɗa shi, zai sa shi ya aiki. To nata ana kiran shi suna V8. Lokacin da aka yi JavaScript, a lokacin an yi shi ne kawai don yin running a jikin browser. Ku riƙe wannan abu. Shi yasa a lokacin idan aiki ya wuce browser, to ba yanda za a ka iya yin shi. Shi yasa kake buƙatan irin su PHP a da, kake buƙatan su ASP, kake buƙatan irin su ColdFusion, kake buƙatan wasu daga cikin irin scripting languages ɗin da suke yin magana da server. Misali, in kana son a shiga ciki a ɗauko maka wani bayani a cikin database, to JavaScript ba zai iya ba. Domin shi JavaScript kawai yana tsayawa ne kawai tsakanin shi da abin da ke jikin browser, HTML da CSS. To na aka samu wani ɗalibi zaƙaƙuri, sai ya ce, a'a, to ai shi wannan JavaScript ɗin asalin programming language ne da aka yi shi da C++. Ai programming language ne C++. Kuma Java, wannan JavaScript ɗin nan da aka yi shi da C++ ɗin nan, ai V8 engine na Google Chrome ai da shi suka yi. Me zai hana ba mu ɗauke shi ilimin Java ɗin nan ba, mun yi modifying ɗin shi, mun tura shi a cikin C++, ya zama idan za ka yi aiki da Java, in ka ɗauke shi daga normal Java ɗin shi ya koma Java ɗin da muka tura shi cikin uban shi, zai iya yi maka duk abin da sauran programming language suke iya yi? Yana gwadawa ko sai yayi. Kun san wani suna ne shi wannan? Shine Node.js da muke jin labarin Node.js. Ai Node.js asalin shi JavaScript ne da aka yi embedding ɗin shi a cikin C++ domin ya yi aiki da V engine. Saboda haka yanzu idan ka koyi JavaScript, ka koyi Node.js, zai baka dama kai creating ɗin kowane irin application. Application ɗin da baya buƙatar ma browser. Shi yasa a yanzu wanda yake da ilimin Node.js yake iya creating ɗin application software sosai. Ya creating ɗin software na waya. Baka buƙatan, domin asalin Java shi yana aiki ne da mene? Browser. To yanzu da Node.js ba ruwanka, za ka iya creating ɗin kowane irin software da kake so ka kai creating. Saboda haka idan mutum yana son ya yi aiki ba a jikin browser ba, kawai Node yake buƙata. Shi yasa in ba ku manta ba, a cikin installation ɗinmu muka ce muna buƙatar mu yi installing ɗin Node.js. Muka nuna mutum zai shiga browser, ya yi shiga cikin Node, ya rubuta Node.js download. Tunda ba ku kawai na yi wannan karatu saboda 'yan waje ne, za ka rubuta Node.js a cikin browser ɗinka a Google Chrome, zai baka cewa download and install Node.js. Idan kai clicking ɗin wannan link ɗin, za ga ya baka tsari guda biyu. Akwai tsari za ka yi amfani wanda muke cewa mutum ya amfani da wato terminal ya kira abin ya mai installing. Shine za ka yi amfani da wannan. In ka tashi zai maka installing ɗin shi a jikin Windows. Kaga ya gaya maka zai maka installing ɗin wannan, ga current ɗin nan 24.1. Za ka yi installing ɗin shi a jikin Windows. In ka buɗe, za ga zai baka, domin shi cross platform ne, Node.js cross platform ne. Za ka iya installing ɗin shi a cikin Windows, za ka iya installing ɗin shi a cikin Mac OS, za ka iya installing ɗin shi a cikin Linux, za ka iya installing ɗin shi a cikin waɗannan. Sannan sai za ka yi amfani da Docker. Shi ma idan ka buɗe za ka ga za ka yi amfani da NVM, FNM, za ka yi amfani da Docker. Sannan kuma with NPM, wato sai ka kira NPM tukunnan ka kira shi, ko ka kira YAM, YAM ake ce mai, ko PNPM ka yi wannan. In muka zo yin Laravel za mu ga inda wannan abin yake da amfani sosai. To kai kar ka ba kanka wannan wahala, domin in ka tashi ga abin da aka rubuta, sai ka rubuta Docker, ka ce pull, ka ce node, ka ce 22, sai ka ce wannan Alpine ko? Sai ka zo kuma ka sake rubuta docker run, ka sa IT, ka sa wanda sauransu. Duk kar ka ba kanka wannan, za ka buɗe da PowerShell. Me ake ce ma PowerShell? A jikin kowace kwamfuta kana da abin da muke ce ma DOS, Disk Operating System ake ce mai. Guda biyu ake da shi. Akwai normal DOS wanda ake ce mai CMD, command prompt. Idan na tashi search ina na rubuta CMD, command prompt, zai bani wannan command prompt ɗin nan. In na clicking ɗin shi, zai buɗe min baƙin allo. Baƙin allo zai buɗe min. Wannan baƙin allo a ilimi na programming ana kiran suna terminal. Terminal ake ce mai. Wannan terminal ɗin iri-iri ne, kowane operating system yana da irin nashi. Za mu kulle shi. To bayan wannan akwai kuma PowerShell. PowerShell kun gan shi. To wannan PowerShell ɗin nan da shi aka ce kai amfani in za ka yi wannan installation ɗin. Domin shi in ka ce za ka buɗe PowerShell, in ya ga za ka yi wani abin da yake buƙatan a ƙara wani abu a kan system ɗinka, zai nemi ya ce maka yana son ya buɗe da privilege na admin. To duk baka buƙatan waɗannan PowerShell ɗin naka lokacin da za ka yi installing ɗin nan naka. Kawai abin da za ka gangaro, sai ka gangaro ƙasa nan, ka bar wannan na rubuce-rubucen nan, sai gangaro nan ƙasa. Or get a pre-built Node.js, ka karɓo pre-built, wato wanda an riga an yi compiling ɗin shi, an mai da shi dot file ɗin da za ka iya installing, wanda za ka yi double clicking kawai ka installing ne akan kwamfuta ɗinka. To a nan gurin za ka kiyaye. Shi ma kaga akwai operating system. Kaga ya ce maka akwai na Windows. Me yasa ya detecting ɗin Windows ɗin nan? Saboda ya ga kwamfutar mu Windows ce. Sannan sai ya ce a me za mu running? Ka duba architect na kwamfuta ɗinka. Kwamfuta ɗinmu, duka kwamfutocin mu da muke installation yanzu a cikinta, da muke yin wannan a cikinta, in dai ta kai matsayin dual core, to za ka tarar da architecture ɗinta 64 bit. Yaya ake gane architecture? Za ka zo kai right clicking jikin nan, jikin start menu ɗinka, za ka yi right clicking nan ƙasa, kai right clicking, sai ka ce kana so ka ga system. Ka ga system. In ka ga system, kaga nan ƙasa za mu gangaro, kaga ya ce processor ɗina ya ce ko i7 ne. To idan muka dawo nan, za mu ga ya ce system type ɗina 64 bit. To abin da ake son ka gane, idan ka tashi za ka sauke shi application ɗin, ka tabbatar wanne ne, domin idan system ɗinka 32 bits ne, in ka sauke 62 ɗin nan ba zai yi maka aiki a kwamfutarka ba, zai installing ba. Amma idan system ɗinka 64 bits ne, za ma ka iya sauke 32 bits ɗin. To akwai wani zai ce, "Malam, ba mu ga 32 a nan ba." Shine 86 ɗin nan. Ba a sa 32, sai a ce 86. Wani zai ce, "Malam, 64 ai ya fi." A'a, a architecture na computer 86 ɗin nan ƙarami ne. Yawwa, 64 ne babba. Sannan akwai wani board da ake ce mai board ɗin shi ARM64. Shi ma zai iya gaya maka cewa board ɗinka ba Intel cikakke ba ne, ARM ne. To sai ka sauke nashi. Amma in system ɗinka architecture 64 ne, za ka iya sauke kowane ɗaya daga cikin nan gurin ne. To sai ka ce download, sai ka yi downloading ɗin wannan stand alone ɗin nan, sai ka ce bari in sauke wannan, in sauke wannan, sai ka yi download ɗin shi. In ka yi downloading ɗin shi, za ka shiga, zai kawo ka cikin nan download. Za a gan shi a files ɗinmu, za a gan shi a cikin nan gurin, amma mu namu mun install ɗin shi, mun sa shi a cikin softwares. Kun ga gashi nan Node.js, gashi nan mun sauke shi. Za ka yi installing ɗin shi. Idan ka installing ɗin shi, gama installation ɗin shi gaba ɗaya, ya za a yi ka gane cewa akwai wannan Node ɗin a jikin kwamfutar ka? Za ka tashi wannan CMD ɗin naka, CMD command prompt, kawai ka rubuta node, sai ka sa -v. Kun gani, yanzu ya ce a cikin kwamfutar nan tawa akwai Node.js, ya ce version 23.11.0 shine latest version da ke ciki. To yanzu duk wanda yake da browser a cikin kwamfutar shi zai iya yin amfani da Java.
JavaScript. Ku yi haƙuri, in na ce Java ina nufin JavaScript. An saba da Java ne maimakon JavaScript. Ko ba su da alaƙa, ba iri ɗaya ba ne. JavaScript daban, Java daban. Java programming language ne mai zaman kanshi, high level programming language wanda sai high level masu IQ da high level masu ɓata lokaci da high level masu san su ga sun yi abubuwa za su iya shiga cikin shi, amma wannan yana da bala'in sauƙi. Saboda haka suna da bambanci. JavaScript an inventing ɗin shi a 1995 kamar yadda na faɗa, wani wanda ake ce mai Brendan Eich ake ce mai ya ƙirƙire shi, amma an kai shi ECMA, wani ƙungiya ce da take lura da tsarin JavaScript ɗin, kar a fita daga cikin DOM ɗin da ake son Java. Domin misali wani zai iya cewa bari ya programming language, bari in yi programming language ɗin da in kai wannan programming language ɗin da CSS da Java da JavaScript da CSS da PHP da komai yana ciki. A za a ce kai mahaukaci ne. A dole akwai wata ƙungiya da ita ce za ta dinga lura da programming ɗin. Ya kamata ma a bunƙasa shi, a kana ba mutane gurin rubuta kaza, me yasa ba za a rubuta abu iri kaza ba? To ECMA su ne waɗanda suke lura da wannan. Shi yasa mutane suke samun ɓacewa ko ɓacewan tunani akan wannan abu. To kamar yadda muka faɗa, muka ce JavaScript ana yin amfani da shi a guri guda biyu ne, ko dai kai amfani da shi a cikin browser ko kuma kai amfani da shi a Node.js ko? To yanzu kowace browser, misali yanzu mun buɗe wannan browser ɗin ta Google Chrome. Ya za a ki fara rubuta JavaScript ɗinki a jikin browser? Kina son ki rubuta shi kawai a jikin browser ne, ba kwatanta abin da na koya yayi ko bai yi ba. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, za ka yi amfani da Node.js, ka sa shi, ka yi outside Java, ka yi outside browser, ba jikin browser ba. Yanzu wanda za mu a jikin browser ne. Za kuma ka iya amfani da ba shi ba, ka yi a jikin wancan. Sannan za ka iya kuma embedding ɗin shi a cikin web development ɗinka. Shine inda daɗin shi yake. Wato ba kawai a cikin console ɗinka na jikin browser ɗinka ba, a za kuma ka yi amfani da shi a jikin website ɗinka, sai su yi magana tare. Ka ce juya mun wane, samun wane ya yi aiki, hana wane ya yi magana, ko kuma idan lokaci kaza ya yi, ka ce lokacin tashi ya yi. Duk da JavaScript za ka yi waɗannan abubuwa. To yanzu mun buɗe browser ɗinmu ta Google Chrome. Sai ka yi right clicking, sai ka ce inspect. Kuna yawan ganin muna shiga inspect ɗin nan. To yau ga asalin aikin, ɗaya daga cikin aikin inspect. Za mu zo mu buɗe inspect ɗin nan. In muka buɗe inspect ɗin nan, akwai abin da ake ce ma console. Wannan shine injin da yake rona JavaScript, kuma da shine ake amfani da shi a iya duk wani abun da za ka iya gani tare da JavaScript. Za mu zo mu karatu mai faɗi mai tsawo a ciki. Amma yanzu kawai ka taɓa console ɗin nan naka. Da ka taɓa wannan console ɗin naka, kaga wannan cursor ɗin naka, ko kuma abin da muke ce ma caret da yake motsi, to yana ci za ka yi magana ne. So haka shi nan gurin kana cikin injin ne na V8 na JavaScript. So haka duk abin da ka rubuta zai rendering ɗin shi kawai. Misali, bari mu ce 2 plus 5. Me muka gani? Me ba mu? 7 ko? Java ɗinka yana aiki. JavaScript ɗinka yana aiki. To yana da ƙa'idoji, ba mu zo mun yi magana akan ƙa'idoji ba. Misali, zan zo misali kamar yanzu in zo in ce console, subhanallah, console dot log dot log in sa open quote, in sa "Barka da zuwa ilimin JavaScript", sai gi terminating ɗin shi, sai in sa enter. Gashi ya samu undefined a nan gurin, ya samu undefined, kuma ƙarya yake, is defined, domin riga mun yi defining ɗin shi a cikin log ɗin, mun ce nuna mana log.
The same browser, bari mu buɗe wata browser. Wannan browser ɗin ta kamfanin Microsoft ce. Ita ma in kai right clicking anywhere, kai right clicking, za ka kana da inspect ɗinka, za ka kana da console ɗinka. Kar ku damu da wannan dogon rubutun da ya mana. Yana ƙoƙarin loda wani abu. Yana ƙoƙarin loda wani abu ne da right click, inspect, console. Kun ga yana ƙoƙarin lallo da waɗansu abubuwa yake buƙata ya bi. Mu zo nan gurin mu ce console.log barka da zuwa. Me ya gaya mana? Ya ba mu output na mene? Barka da zuwa. Can ya ƙi gaya mana saboda akwai wasu abubuwa da na je na tattaɓa na lalata wannan ɗina. Gashi. Kun ga mun buɗe shi a jikin wannan. Ina da wata browser ɗin, ga ta nan ana kiran da suna ta Avast. In yi right clicking, ita ma akwai mene? Inspect. Shi ma kana da console, shi ma gashi yana ta loda waɗansu abubuwa, yana ta ƙoƙarin ya buɗe waɗansu abubuwa ne bai samu ba. Shi ma za mu iya zuwa mu ce let, ɗaya daga cikin abin da ake magana, let misali kamar mu ce Ibrahim, let name equal to Salisu Hassan. Console log misali shi name. Me mana printing? Ya mana printing ɗin mene? Salisu Hassan. Wannan bai nuna mana, na nuna mana cewa JavaScript yana aiki a jikin kowace browser. Saboda haka mun tsira daga wannan abin da muka faɗa. To ya za ka yi aiki da shi outside browser fa? Mu kaddara kowa daga cikin kudan gurin ya yi downloading, ya yi installing. Mu je mu buɗe wata folder, mu je desktop, mu buɗe folder, mu sa mata suna misali JS. Mu shiga cikinta, sai ka ƙirƙiri file mai zaman kanshi kamar yadda kake creating ɗin file ɗin HTML, kamar yadda kake ƙirƙirar file ɗin CSS ko da kanshi ko. To shi ma bari mu yi right clicking, mu ce za mu yi creating ɗin text document, mu ce mai misali Salisu, wannan dot ɗin sai mu ce dot .js, dot .js. Zai ce mana ya canza, mu ce eh, canza mana, bamu da matsala. Mai right clicking, mu ce mai bari mu buɗe ka da notepad cikin ma sauƙi. Gashi ya buɗe mana shi a notepad. Kun ga salisu.js ko? Yawwa. Sai mu zo mu ce me muke rubuta a console ko? Console dot mene? Log. Shine kamar yadda print ɗin nan na sauran print statement na sauran programming language da aka da shi. Sai mu buɗe brackets, sai mu end din statement ɗinmu. Mu zo nan gurin, wannan JavaScript ne. Da ake son ya bayyana a wajen browser ta hanyar amfani da node.js. Sai in yi saving ɗin shi, yi saving ɗin shi.
To yanzu ya zan yi? Bari in kulle shi ma, bari in kulle shi, sai in buɗe wannan ta jikin console ɗina, sai in buɗe shi ta jikin terminal ɗina ko ta command ɗin da muka yi magana. Akwai hanya guda ɗaya ko hanya guda biyu. Bari in nuna mana hanya ta hanya mai wahala. Ita ce zan zo in kira command line ɗina, CMD, gashi can. Mu kalli inda command ɗin mu yake. Wannan muna amfani da Windows ne, saboda haka abin da zan rubuta a nan gurin ilimi ne na Windows, na terminal ɗin Windows, ba ilimi ba ne na Bash. Za mu zo yi maganan Bash. Ba ilimi ba ne na Bash, ilimi ne na terminal na Windows. Saboda haka yanzu ina son, yanzu ya ce mana a inda muke nan gurin muna C ne, muna user ne, muna cikin wata folder mai suna Salisu Hassan. Mu yanzu muna son mu shiga folder mai suna desktop. A jikin desktop mu buɗe wata folder mai suna, me muka sa mata suna ma? JS ko? Ita muke son mu buɗe. Yaya, wani command zan rubuta don in ga files ina da suke cikin nan gurin? Shin a nan file, a nan inda Salisu yake, zan iya ganin kayana? Ni na san a nan gurin akwai desktop, amma ku ba ku sani ba. Domin kalla, idan muka buɗe cikin Explorer ɗinmu, ba ya ce a shiga C ba? Mun shiga cikin C, sai ya ce a shiga cikin mene? Ba users ba? Ko ba daidai ba ne? Ina son nuna mana ne, ba ga C ba, sai mene? Users. Muka shiga cikin users, sai ya ce mana yana cikin ina? Salisu Web Master. Muka buɗe. Kun gani? Na san akwai desktop ɗin nan. Zan buɗe cikin nan gurin, ga folder nan JS. To a command prompt ya za a yi kai haka? Tunda wannan ya baka graphical ne, kai a matsayinka na full stack developer dole ka zo ka iya wannan abubuwan. Abin da ake rubutawa, ana rubuta kalmar dir. Wannan dir yana nufin directories. Ina son in ga kayan da suke cikin wurin nan. In ka sa enter, duk gasu nan, gasu nan ya baka. Duk wanda ya ga ya baka dir ɗin nan, yana gaya maka cewa wannan folder ce, wannan folder ce. Ga wasu nan, ya ce maka akwai wata folder mai suna dot, akwai wata folder mai suna dot dot guda biyu, akwai wata folder mai suna dot android, akwai wata folder mai suna dot cursor. Ko ka san da ita ko baka san da ita ba, shi dai ya gani. Akwai wata folder mai suna dot waye da sauransu. To muna son ya ba mu dama ne mu shiga cikin wannan folder din. Kaga da ya ce maka wannan dir, yana ce maka ai directory ne. Ya shigo ciki, ya shigo ciki. Yana so ya gaya maka ne. To saboda haka yanzu gashi abin da zami, ya za a yi to mu tsallaka cikin wannan folder din ta desktop? Sai mu rubuta cd. Wannan cd means change directory. Change directory, ya canza maka wuri. Ina son ka canza min wuri, sai ka rubuta exact sunan da ya gani. A Windows, a wannan operating system na Windows, ba case sensitive ba ne. Za ka iya rubuta desktop ɗinka capital letter, za ka iya rubuta shi small letter, za ka iya rubuta shi koma da menene za ka rubuta shi, ba ruwan shi, zai yi. Amma idan kana amfani da Linux, Linux case sensitive ne. In desktop ɗin da small letter ne ka rubuta da capital letter, ba zai aiki ba. So da haka yanzu za mu rubuta desktop, cd desktop. Haka ya rubuta ko? Sai mu sa enter. Yanzu kaga ya ce kana cikin C, kana cikin users, kana cikin web Salisu Webmaster, kana cikin mene? Desktop. Yanzu shi ma sai mu ƙara cewa dir. Maybe baka san kayan da suke ciki ba. Ni na san akwai folder mai suna JS. Zan sa enter, ga folders ɗin nan da suke ciki duka. Kaga ya ce min akwai wata folder mai suna HTML. Yawwa, wannan muke nema ko? To sai mu ce me za mu rubuta? Cd, sai mu rubuta mene? JS. To this time around bari mu rubuta JS ɗin da capital letter, JS. Kuma JS ɗin mu small letter ne. Da Allah ya shiga ko bai shiga ba? A Windows yana yi, amma a operating system da ba na Windows ba, kamar Linux, da za ku zo ku yi ta cin karo da shi, kuna faɗa da shi a matsayin ku na full stack, za ku yi ta dealing da Linux ne ba. Saboda duk hosting da za ku yi da Linux, za ku dinga hosting akan shi. Saboda da wuya ka ga mutum, in mutum ka samu mutum 100 full stack developer, za ga dukkan suna hosting ne akan Linux operating system. To yanzu gashi mun shigo. Yanzu ya zami mi magana? Muna da zamu iya cewa muna son mu ga dir ɗinmu. Yanzu gashi ya gaya mana abin da ke ciki. Ya ce mana muna da wani file mai suna salisu.js, shi kawai za mu kira.
Amma muna son mu kira shi ne ya yi mana running ɗin shi a matsayin Java ɗin, ba muna son ya buɗe mana file ɗin ba ne. Misali, in ce salisu.js. Gashi ne yana tambaya na da me zai buɗe shi. Domin duk file ɗin da ka gani, duk file ɗin da ka gani a ciki, ta wannan kuma ɗin kawai aka iya da ka gan shi kawai ka kira shi, ka kira shi da sunan shi. Amma mu abin da muke so yi ba muna son ya buɗe mana shi ba ne. Misali, mu haka, mu ce ya buɗe mana, kun ga ya buɗe mana shi a bene. Ba haka ba, muna son ya mana running ɗin shi ne, running ɗin shi muke so ya mana. To da haka za mu ce farko sai ka kira sunan shi engine. Wa zai tuna sunan engine? Node ko? Ba shi ba ne engine? Wane ne yake yin running ɗin Java a waje ba a jikin browser ba? Ba Node.js ba? Ko kuma manta karatun tun da aka yi shi yanzu? A jikin browser baka buƙatar Node.js, amma in za ka yi waje nan, ai ba browser bace ko browser ce? Ba browser bace. Saboda haka dole kana buƙatar ka ce fa sai fa ka kira Node. Za ka sai ka kira Node, ko ba za ka ce Node.js ba, kawai Node za ka ce. Sai ka ce salisu.js. Me ya rubuta mana? Ya ce mana wannan JavaScript ne da ake son a bayyana a wajen browser ta hanyar amfani da Node.js. Ya fito ko bai fito ba? Ya yi running ko bai running ba? To a bada hannu. Khadija, 10,000. So wannan shine ya kawo mu da bayani game da hanya ta biyu da ake iya yin dealing da wato JavaScript a waje. Sannan kuma ana iya dealing da JavaScript ta ciki, a cikin HTML ɗinka za ka yi. Misali, mu buɗe aikinmu da muka yi last week. Buɗe wannan aikin da muka yi na response ɗin nan. Mu right clicking, mu ce za mu buɗe shi da yawa. Wannan hanya ta farko kenan da na nuna muku, da na ce muku ga yadda mutum zai yi, ko zai rubuta cd ko ya dinga rubuta dir har ya je inda zai je ko. To ana iya kuma baya. Wani zai ce, "Malaya, zan kuma baya dan karatu ne." Zan sa cd ne, sai in sa dash dash. Kun ga ya mai da ni baya, cd dash dash. To idan ina son in shiga, tunda na san cewa a nan gurin akwai desktop, in na shiga cikin desktop akwai folder mai suna HTML ko JavaScript, zan iya yin wannan kai tsaye. Zan iya rubuta cd, sai in ce desktop, desktop, sai in sa slash, sai in sa JS. Shikenan, na ce mai ka shiga cikin folder ɗin desktop, ka shiga cikin folder ɗin JS. In na sa enter, gashi ya shiga mun gabaki ɗayansu. Ba sai na dinga wannan rubuce-rubucen ba, in dai har ka riga ka sani. To wannan hanya ce mai wahala, kuma hanya ce ta ilimi da kowa ke so. Amma idan muna son mu bi sabuwar hanya da ake da, zan yi right clicking ne kawai. Zan buɗe cikin folder ɗin ne, sai in yi right clicking a cikin folder ɗin, sai in ce open in terminal, open in terminal. Kun gani, kai tsaye ya buɗe min C ɗin nan, ya buɗe min desktop, ya buɗe min Java. Akwai sauƙi ko babu sauƙi? Akwai ilimi a ciki? Ba ilimi. Ba ilimi a ciki. Me yasa ba ilimi a cikin shi? Saboda da na nuna muku wannan, ba ku sanya ake shigowa ta hanyar command prompt ba. Kana da ka wani guri ka tsallaka. Misali, a nan kwamfuta ɗin naka kana iya ganin desktop ɗinka, amma idan kana kan remote server ɗinka, bayan da za a yi ka ga graphical ɗinka, ba abin da za ka gani, terminal za ka gani. So da dole ka koyi yadda ake amfani da su ls, ka shiga ka yi amfani da su, ka yi amfani da CD ɗin, ka tsallaka da makamantansu. So da haka wannan shine hanya mai sauƙi. To akwai kuma yadda za ka iya embedding ɗin JavaScript ɗinka a jikin browser. Za ka embedding ɗin JavaScript ɗinka a jikin browser. Misali, mu zo mu buɗe wannan response ɗin, shine last aikin da muka yi. Mu right clicking, mu buɗe more option, mu ce muna son mu buɗe shi da VS Code, ko mun buɗe shi da VS Code. So gashi yadda muke ganin shi. JavaScript zaka iya saka shi a ko'ina, a ko'ina. Ana iya rubuta JavaScript a jikin head kamar yadda aka rubuta wannan. Ya ake sa shi? Ko za ki rubuta script, script gashi Duk abin da kika rubuta a nan gurin zai yi rendering ɗin shi a cikin browser. Ya danganta a jikin rubutu kake so ya canza maka, ko kana son ya canza maka ne a jikin console ɗinka. Ya danganta da a ina kake son ya maka. Za ki iya zuwa cikin nan cikin body ɗinki, misali kamar nan gurin, ki rubuta script. Ka rubuta abin da za ka rubuta a nan gurin. Za ka iya zuwa nan ƙarshe, nan daidai ƙarshen nan, ka rubuta script. Za ka iya shiga tsakanin abu ka rubuta script. To, a ina ne aka fi son mutum ya rubuta script ɗin shi? Ko ina ka rubuta zai yi aiki. Amma shi matsalan JavaScript shi ne yake fara executing kan shi kafin HTML. So haka duk wanda ya zo ya saka script ɗin shi a sama, duk wanda ya saka script ɗin shi a saman wannan, to sai duk abin da aka bashi umarni ya gama kafin element ɗinka ya aiki. So haka zai iya yiwa browser ɗinka ta tashi ganta blank, babu komai a cikinta, can kuma daga baya sai kaya sun faɗo. Mun gano illan? Wato ba a san mutum zai zo ya rubuta JavaScript ɗin shi, ya saka shi, ya rubuta dukkan abubuwan da zai rubuta a ciki, zai rubuta su a nan gurin. In ka rubuta ba laifi, mu ma muna yi, za mu buɗe muku ayyuka da yawa ku gani. Akwai JavaScript kawai an embedding ɗin shi a ko'ina, za mu nuna muku ana yi, amma ba a so. A ilmance ake gaya muku wannan abun, ba a ragwanci ba. Ragwanci aiki ba za ka tarar da shi a ko'ina, amma professionally ana son ka yi shi can ƙasa ne, can ƙarshe, daga shi sai closing ɗin body ɗinka, a nan ake so ka yi shi. Ana son sai duka HTML element ɗinka sun yi running, sai JavaScript ɗinka ya aikin shi. To yanzu misali za mu iya rubuta JavaScript. Mun ce muna iya kawo shi jikin nan, za mu iya kawo shi jikin nan gurin. Misali kamar mu rubuta abu, misali kamar mu rubuta function, misali kamar mu bashi suna, misali kamar ce my function. Wannan ba ana koya muku ilimin ba ne kawai, an gaya muku, an rubuta ne kawai, ba za mu yi passing ɗin parameter komai ba. Misali kamar mu shi za mu yi magana da document ɗinmu. Document ɗin za yi magana da shi, get element by ID, sai mu faɗi irin ID da muke so. Bari mu gani. Ok, bari mu ce Salisu. Sai mu ce dot inner HTML. Muna son mu canza HTML ne. Sai mu ce equal to, sai mu gaya mai abin da muke so. Barka da zuwa ilimin HTML da Java, da CSS da Java. Sai mu terminating ɗin shi. Wannan shine function ɗin da muka rubuta. Abin da muke so, mun ce ya duba a cikin document ɗin nan, wannan document ɗin za mu zo mu karatun sosai ba. Mu duba a cikin wannan document ɗin mu, ya duba mana ya gani shin akwai wani element na HTML da aka sa mai suna, aka ba shi ID, aka ce sunan shi Salisu. To idan akwai shi, za mu yi magana da shi, ka canza mana duk abin da ya gani nashi, duk abin da ya ga rubuta a ciki, ka canza da barka da zuwa ilimin HTML, Java da sauransu. Bari mu danna Windows Alt da Z ya kai mana barka da zuwa ilimin HTML da Java, CSS da JavaScript. To yanzu a nan gurin kawai abin da yake nema ya gani, akwai wani abin da aka sa mai suna Salisu. Wannan da aka ce get element by ID, yana so ya ga a cikin nan HTML ɗin kawai an rubuta ID, an rubuta equal to Salisu. Kawai abin da yake so kenan ya gani. Duk inda ya ga wani ID mai suna Salisu, to kayan da ke cikin shi aka ce mai inner HTML, abin da ya gani a cikin shi ya canza. Asalin abin da ke cikin shi, "Welcome to my website." In an taɓa wani abu, me muke so mu taɓa? Bari mu zo mu ce muna son za mu bada button. Muna son button, muna son mu bada button. Mu rubuta mu ce canza bayanai, canza bayanai. Wannan button ɗin ce mai type ɗin shi, mu ce button, shi button ne kawai. Sai mu gaya mai cewa to abin da muke so, inda JavaScript ɗin zai triggering wancan, za mu sa shi JavaScript ɗin ya triggering ɗin wannan bayani. Sai mu ce on click, on click. Idan an yi clicking ɗin wannan abin, in an yi clicking ɗin shi, da zaran kaga an yi clicking ɗin shi, abin da muke so da kai, kai mana triggering ɗin wancan function ɗin, my function. Ka zo mana da my function. Abin da muke so kenan. To yanzu kun san ai muna da wannan ko? Me sunan shi? Live server ko? Miron ɗin shi a cikin live server ɗin yanzu gashi. A nan muke? Nan ne? Ba shi bane fa ko? Ko shi ne? Yawwa, gashi nan. Gashi nan. Welcome to mene? My website ko? To click. Me ya ce mana? To a bani hannu. Aikin JavaScript kenan. Yana iya canza maka element, ya canza maka wani abu daga cikin shi. Shi yasa muka ce maka za ka iya ce mai idan lokaci kaza, ƙarfe kaza ta yi, ya canza color ɗin wannan. Misali duk blue ɗin nan, misali kamar yanzu al misali a ce mai ana cewa misali kamar yamma ta yi, duk rubutun nan ya koma baki, komai da ke jikin nan gurin ya koma baki, rubutun ciki kuma ya koma ja. Za ka iya submitting ɗin wani abu a ce an ba da daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe 10, daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 a yi submitting ɗin wannan abu. In kai submitting a wannan gurin, tun a lokacin ma ya gaya maka cewa ka aiko da shi lokacin da ya dace. Amma da ka tashi sai ka aika da shi ƙarfe 4 yamma. To a JavaScript sai a rubuta in mutum ya aika da shi saɓanin lokaci kaza, ya mai da kuwa hannu ya fito ya ce mai ba an ja maka kunni an ce kar ka aiko da shi lokaci kaza ba. Me zai iya wannan abun? JavaScript ne zai iya wannan abu. To yanzu kun gani mun yi amfani da ilimin HTML, mun iya canza abubuwa. So kamar yadda muka sani, muna iya yin rubuta in CSS a cikin HTML ɗinmu, muna kuma iya rubuta shi a waje ko? Wanda muke ce mai internal CSS da external CSS. To shi ma JavaScript kana iya rubuta shi a ciki, kana iya rubuta shi a waje. Misali wannan abin da muka rubuta, wannan abin da muka rubuta, wannan abin da muka rubuta, za mu iya kwashe shi ga baki ɗayan shi. A mu ƙyale shi, mu bar wannan, mu zo mu samu wannan, shi ma mu sa mai ID, mu ce mai canji. Na sarki, sai tuna sanda muka yi canjin banza, kuma daga sai an samu canjin banza. Canji. Sai mu zo mu ƙirƙiri JavaScript ɗinmu a waje. Misali mu zo nan cikin waɗannan kayanmu, a cikin wannan sources ɗin nan namu, shi ma sai mu ƙirƙiri folder guda ɗaya, Sai mu sa mata suna JS, JavaScript. A cikin JavaScript ɗin sai ka ƙirƙiri folder, sai ka ƙirƙiri wata file ɗinka, sai ka kira da suna. Misali, kamar ka ce, ka clicking nan gurin, ka ce misali my script.js. Shikenan, sai ka sake rubuta wannan document dot mene? Dot me za mu rubuta? Eh, get element by ID. Aha, sai mu mene? Sai mu buɗe mene? Sai mu buɗe bracket ɗin ko? Sai mu rubuta mene? Sai mu rubuta abin da muke so ko? Shine misali muka rubuta can gurin ko? A'a, canji. Canjin da H na rubuta koko da small letter? Canji ne? Haka na rubuta canji da H ko? Change da turanci? Change ko? Aha. Sai mu ce a mu fita waje, mu ce dot inner HTML ko? Aha. Sai mu yaya? Sai mu sa equal to ko? Sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta ko? Me muke so mu rubuta? Me muke so mu rubuta? Misali, wannan rubutun an canza shi. To wannan abin da muka rubuta shi kawai mun rubuta shi ne a waje kawai, amma ba a matsayin function ba. Ko? Matsayin function ba. Dole za mu sa shi a cikin function. Mu ce canji. Ba za mu yi passing ɗin parameter ba. Mun rubuta shi ko? Mu saving ɗin shi. To yanzu za mu iya kiran shi. Za mu iya kiran shi ta hanyar amfani da mu kira shi a cikin nan ɗin. Ko a ina za mu iya kiran shi, ko a ina za ka kiran shi, amma inda za ka kira shi ne an fi son ka kira shi ta waje. Kuma kar ka ce za ka kira shi ga wannan function ɗin. Sai ka zo ka sake sa wani script ɗin. Script mai source. Sai mu ce mai yana cikin SRC ko? Yana cikin mene? JavaScript. Sai mu taɓa wannan. Shi kenan kiran da za ka mai. To yanzu shi ma wannan bari mu zo mu sa mai button. Pipe. Ce button. On click. Sai mu kira wannan function ɗin. Me muka kira da suna? Canji ko? Haka na rubuta? Function ɗin nan fa da muka kira, haka muka kira shi? Canji ko? Canji na rubuta. Canji. Ke? Bani in canza rubutun nan. Kuma cikin browser ɗinmu. Ga nan, taɓa ni canza rubutun. Ya canza ko bai canza ba? Ya canza. Wannan ya canza ko bai canza ba? Ya canza. Wannan shine aikin da JavaScript yake. Kun ga wannan a cikin document ɗinmu muka rubuta. Wannan mun rubuta shi a cikin mene? A cikin wannan. Ko da misali, al misali, mu buɗe ɗaya takardar. Mu buɗe ɗaya takardar. Wannan ta home ɗin nan. Wannan home ɗin nan. Mu zo a jikin nan. Mu rubuta H1. Mu ce Salisu Hassan.
Mu zo nan mu ƙara, mu ce ID, mu sa Salisu. Misali, mu zo mu ƙara wani a nan gurin, mu ce h2, mu ce ID, mu ce change. Mu zo nan mu ce a canza wannan rubutun, canza wannan rubutun. To yanzu za mu iya kiran wancan script ɗin can, za mu iya kiran wancan script ɗin, mu ce script mai source, mu ce mai duba src, duba mana JavaScript, ya shiga cikin wannan. Mu zo mu ƙirƙiri button, ƙirƙiri button, we type button, mu ce mai on click, muna son ya canza mana, misali kamar Salisu, a ya kira mana function ɗin canji, ce mai canji. Mu sake kwafin wannan. Wannan mu ce muna son mu kira, me sunan shi ba da muka ba suna na farkon? Ko kun manta? Wannan my function ko? My function. My function. Misali, gashi akwai rubutun a gurin nan, bari mu canza musu color. Gashi yanzu mu ce my function. Akwai abin da ya faru? Ba abin da ya faru. Bari mu yi right clicking, mu shiga inspect, mu shiga console. Na console, mu danna wannan my function, za mu ga ba abin da ya faru. Bari za mu yi wannan. Amma yanzu idan muka bari cire wannan console. Idan muka koma muka ce mu taɓa wannan canji, ya kamata ya canza mana zuwa me muka rubuta a wurin? Eh, wannan rubutun an canza, ga shi ya canza ko? So wannan kun ga mun yi amfani da hanyoyi guda ukun nan. Hanya ta farko ta yin amfani da browser, hanya ta biyu ta yin amfani da yin mene? Node.js. Hanya ta uku shine mutum ya embedding din shi a cikin browser, wanda shine za mu yi ta yin aiki da shi a wannan karatun da za mu koya na yau gaba ɗaya na Introduction to Java. Za mu yi bayani akan variables, za mu yi bayani akan abin da ya shafi if da su loop. Insha Allah za mu kai zuwa gurin kafin mu tashi a karatun nan. Insha Allah idan mun dawo daga sallah za mu ci gaba daga inda muka tsaya.